Birnin Kebbi ne ya fara halarto wannan gidan dambe na nan Maraban Nyanya, inda muke kallonsa a wannan gida, kuma ya fara halarta wannan gidan dambe, inda tare da Tambuwal ɗan Sokoto kuma ya halarto wannan gida. Ga Tambuwal nan kuna kallo, shi ma ya halarto wannan gida domin gagarumin damben da za a fafata gobe Ladi. Ga wato waɗannan manyan ƙungiyoyi sun fara halarta wannan gidan dambe kafin zuwa gobe, inda wasu su ma ƙungiyoyin za su fito kamar irin Birnin Kebbi, kamar irin wato na Makwa da Mina da Bakusu da yake gashin da dai sauransu.
Su ma suna hanya. Akwai kuma ƙungiyar jihar Bauchi, ita ma tana hanya. Akwai kungiyoyi kamar guda takwas suna hanya. Shaibu Soja shi ma yana hanya. Saboda haka yanzu zan mika abin magana ma national president na al'adun gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, wato daga jihar Kebbi, a Faruku Birnin Kebbi, ga kuma Tambuwal daga gefe na mai gidanmu. Bismillah.
To, masha Allah, masha Allah. A jama'an mana gaba, muna muku a fatan alheri na ganin wannan lokaci da Allah mai kowa mai komai ya sake sawa muka fito gaba ɗaya domin ƙarfafa zumunta da danƙon zumunci da yake tsakanin mu a dama. Akwai abubuwa da dama muhimmai da in Allah ya so a cikin 'yan kwanakin nan za ku ga irin matakan da za a ɗauka na kyautata sha'anin wasan dambe kamar yadda ya kamata. Saboda haka a takaicen takaitawa, muna godiya ƙwarai da irin tarbon da muka samu, kuma muna tabbatar ma jama'a cewa Allah ya so a cikin kwanan nan za a yi wasanni sosai kuma za a samu ci gaba kamar yadda ya kamata.
To, zan mika abin magana mai girma, mai daraja Tambuwal na Sokoto, wanda duk duniya ta san shi da irin taimakawa 'yan dambe da yake yi da kuma taimakawa wannan al'ada na gargajiya na dambe a Najeriya, a inda zai yi magana, amma shi jawabin shi da Turanci zai yi saboda harkar ilimi za a yi.
To, jama'a, assalamu alaikum. It is my pleasure, my gratitude and happiness to be in Nasarawa State today. One of the most important, memorable, and ever in the history of Dambemania to be hosted in Nasarawa State, comprised of eight chairmen of eight different states in Nigeria. We are here in trying, I repeat, we are here to defend the integrity of our culture. We are here to make sure that our culture goes the way it's supposed to be done. We are here to promote, to assist, and to help the YouTubers who are the promoters of Dambe in Nigeria and diaspora. With me is my brother, elder brother, Farouk Birnin Kebbi, and the other seven chairmen are on the way coming. So we invite everybody to be here tomorrow to witness what is going to happen. Thank you very much. May God bless you. We are really happy with our warm reception given to us by the people of Nasarawa State. Thank you.
A jama'a suka ce ka ƙara fasara da Hausa saboda akwai masu jin Hausa da yawa.
To, ina wa Allah godiya da ya gwada min yau mun iso Nasarawa State, gidan Idris Ɓamɓarewa, domin kawo mai ziyara da kuma tabbatar da kare mutuncin wannan al'ada ta mu ta gargajiya. Mu takwas daga kowane jiha mun taso, mun baro iyalanmu, mun baro ayyukanmu, mun zo nan ba don komi ba, don mu tabbatar da wannan al'ada al'ada ce wadda muke so, kuma ba za mu bari a taɓa ta ba. In Allah ya kai mu gobe, za ku ga abin da ya kawo mu. Kuma muna godiya, mun yarda da Nasarawa State jiha ce wadda duk wanda ya taho nan dangane da wannan al'ada ana karama shi. Na tuna taho da ni.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba, wannan kuma ita ce ta uku. So mun zaɓi Nasarawa nan Maraban Nyanya gidan ɓamɓarewa ya zamanto gida wanda zai karramawa, mu gyara, mu yi faɗa, mu shirya, mu kai kotu, a bar kotu, mu yi komi da ya kamata don mu tabbatar da mun kare mutuncin al'adar mu ta gargajiya ta dambe. Sannan ku 'yan dambe, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan faɗa da muka yi ba muna yi ne don kanmu ba, don ku ne. Kuma wannan plus ne na ci gaban ku. Ku tashi ku san ciwon kanku. Adamu Zango ya kai billionaire, Ali Nuhu ya zama billionaire, Naziru ya zama billionaire, amma ba su muku ba. Ga kunan duk ba ku da ko ɗari, kuma saboda rashin sanin ciwon kanku. To lokaci ya yi da ya kamata duk mai dambe ya san darajar ta. Ya kamata ku san darajar kanku. Ku ba ɗiyan mu ba ne, ku ba ƙannan mu ba ne, mu ba mu kawo ɗiyan mu ba, ba mu kawo ƙannan mu ba. Ku aka bugu, kuma ku ya kamata mu taimaka. To a maganar shaye-shaye ko maganar jahilci ta wuce. Ɗan dambe shi adda kuɗi, mu yaran ku ne, in kun san ciwon kanku. Don haka lokaci ya yi na kusan ciwon kanku. Wallahi wanda faɗa da muke naku ne. In babu al'adar ka babu ku, idan babu ku babu jama'a. Mu kuma mu ne shugabannin ku. Don haka ba muna wannan abin ba ne domin ra'ayin kanmu, muna yi ne don ci gaban ku da kuma ci gaban al'adar. Kuma in kun san ciwon kanku, wannan lokaci ne da ya kamata ku sani wallahi mun to mu taimake ku, kuma za mu taimake ku. Duk wanda abin da ɗaya nake so in ga muku, ku san ciwon kanku. Shaƙe ya koma kudu a Katsina, da ya zo wurina na ce to abin ku zan gaya maka. Na ɗai, abin da ka samu za ka raba shi uku, ka ba uwayenka, ka yi lalura da shi, sannan ka ba malamai. Idan ka bar Gurmaɗa ka koma kudu, in ba ka yi wani impact ba, ba ka zan namiji ba, koma ka ba ta yi amfani ba. Kuma ka sani bala'i ya horma, don sai ka yi dambe da wajen mutum 30 daga Gurmaɗa, kuma sai ka buge mutum 20 za ka ɗaukaka. Don haka kuma abin da kuka samu ba naku ba ne, wadda ƙara ce ta abashi a shi. Ku tabbatar mata, ku yi buɗe rayuwarku, ku zama na abu. Mu karatu mun kai, kun ga tunu karatu mu mun zama wani abu. Don haka kuma wannan shine digirin ku, shine masters ɗinku, shine professor ɗinku. Don haka ku san darajar ku. Duk wanda a cikin ku kun ga zai taɓa girman ku, kada ku yarda. Kun ji ko? Za mu ɗauke ku, za mu taimaki al'adarmu, kuma mu ware faɗa sannan har inda bisa ake sai mun taɓa da mata da take. Thank you.
To jama'a, mun gode da maganar da mai girma mai daraja Tambuwal daga jihar Katsina da jawabin da ya yi. Akwai abin da yan dambe ba su gane ba, mu abin da ba mu yarda da shi ba. A kira ɗan dambe a ce mai za ka yi dambe, za a baka naira 90,000 a wata, wannan allowance ɗinka ne. Kuɗin wata kuma za a baka naira 150,000. To muna ganin in kai dambe, in Allah ya taimake ka, a cikin sati ɗaya za ka iya samun wannan kuɗin. Saboda mu ba mu yarda da wannan ba, baya cikin al'adar mu, saboda yaudara ce, caca ce, 419 ne. Ba mu yarda da wannan ba. Abinda muka yarda da shi shine dan dambe ya yi wasa, a liƙa mai kuɗi, a mai alheri, kuma ya san mutuncin shi, ya san mutuncin iyayen shi. Saboda al'adarmu ne na Hausa, za mu daraja al'adarmu. Kuma in Allah ya kai mu gobe za ku sha mamaki. Akwai supporter na dambe daga jihar Katsina, mota mota suna zuwa. Akwai supporter na dambe daga jihar Kano, akwai supporter na dambe daga jihar Kebbi, motoci motoci suna da niyya. Kuma daga nan Abuja za ku sha mamaki da Allah ya kai mu gobe. Duk wanda ya yi dambe zai sha mamaki. Kuma muna da baƙi yan dambe suna na hanya suna zuwa. Saboda haka za ku koma ku zanna kafin sauran abokanmu su iso.
Yau duk ƙungiyar duniya tana son ta gani, ni Labaranu mai kiɗa, godiya da zani gun Allahu wallazi. Duk ƙungiyar Najeriya ba mai bi na kwabo guda, to na more ma rayuwa ni Labaranu ɗan Ali. Amma ina da matsala, matsala da garan haƙuri na waye kaɗan, ban so ni na rena ka karkare na ɗan Ali. Don ko Sai mun yo bura uba. Albishiri na ku ƙungiya, albishiri na ku ƙungiya, da mu da ku guda ne. In kun ka ci amana mu, Allahu na isa. Don sauran ƙungiyoyin dambe in sun kaga kama ka daɗe a gidansu ɗan Ali, sai dai su yi ƙoƙari su mai da ka bawa aiko hakan gaba yiwa.
Gaskiya haka nan bai yiwa, kowa na da yancin shi. Shi kenan kowa na.
Allah da magani.
Wallahi wahidin qahar.
Ashe wasari mahaukata kada mai hankali ya zo. In ko mai hankali ka zo sai ka sha bakar waya. Na ji an ba sarauta, amma ana raɗe-raɗe wai karɓe ta za a yi.
Wane mutum?
To alhamdu rabbana, na zauna Amina sun ban sarkin yaƙi ɗan Ali.
Amina sun
In yau na shigo garin Mina komi nike buƙata Alhaji Gambo na fami.
To daga nan kuma zama koma Nasarawa.
Sai na koma garin Kano, an ka ban Galadima Gwamba mai kiɗa, Kanawa na yaba maku. Duk yadda za a yi wa mai waƙa kun yi wa ɗan Ali.
Alhamdulillah, da kaje Nasarawa kuma ka san Nasarawa.
Amma kuma na baro Kano, na ji ana raɗe-raɗi.
Wai mi?
Wai za a anshe Galadima, to na yi murabus.
Ka ce baka so.
Kahin a cire ni ɗan Gwamba na sallama, bayan na sallama, duk sarauta da babu fensho kuma babu garatuti, to ban son tana hita. Aha. Duk sarautar da babu fensho sannan babu garatuti, ni ban son tana hita.
To abin da ciyaman ya ce a gaya ma, sarauta gida za a baka.
To duk wanda za ka ba, ka ba shi Gwamba na bari, ni fa gidanmu za ni je can a garin ƙasar Kebbi. Don in an ban sarauta can bai ba a ja da ni.
To kaga sarauta ta gida ce, dama ka gaji sarauta ba ko.
To kai baƙo saurara.
Na saurara.
Ka bari hushi da duk magana wadda za a ma.
Yi mana.
Amma faɗan gida da ina hushin ka gun fa baƙo bai daidai ba sam da kai.
To bako bai zo don kai ba, ba don kai bakon yau.
Ko ke yi hushi da baƙo komin daren daɗewa wataran.
Ka gaida mai gidanmu mai tukunyan mayu, ga mai tukunyan mayu na tsaye. Balar jikan nuna.
Alhaji Faruku, ga magana ta da kai da Tambuwal, kun san ni fa naku ne.
Ko gobe.
Kuma fa nawa ne.
Ko gobe.
Kuma yi da ni gida ya daban barewa yasa an ka ban sarauta Nasarawa na riƙe. To ina koma gida kai ni gaban fa Sarkin Gwandu a bani rawani, an ga uban da za shi karɓe rawanin nan ba a ja da ni.
Ya ce da yardar Allah in kun koma gida zai kai ka ga Sarkin Gwandu a baka sarauta. Dama ai ka gaji sarautai. Sarauta ta gida za a baka ba ta.
Kai ko Tambuwala idan ka tashi bani taka, kai ni gaban Sa'adu Abubakar a yo naɗina in ga abin da za a ce.
Wallahi babu abin da za a ce, dole a sa ido a yi kallo.
Amma fa sarautar Galadima na yahe ta ba ni so.
Ba ruwanka da maganar sarautar Galadima ka.
Taho maye mai sama kai.
Ga mai gidanmu mai tukunyan mayu.
Taho maye mai sama za zama.